Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Za ku kalli shiri na musamman, wato shiri na gidauniyar Badamasi Burji Foundation, wanda ni Haruna Akaraɗa na shirya kuma zan gabatar. Wannan shiri shine shiri kashi na biyar, kuma Alhaji Badamasi Burji Foundation ana yin wannan shiri ne domin al'umma su ga abubuwan alkhairi da ake yi a wannan gari, su ma su koyi a duk inda suke a garurukan su wanda Allah ya horewa. Wannan ne yasa Alhaji Badamasi Burji Foundation ke ɗaukar nauyin wannan shirin domin gabatar da shi a kodayaushe idan aka gabatar da wani taro. Alhamdulillahi, wannan karo an gudanar da biki ne na dasa bishiyoyi ƙwaya 10,000 a garin Birji, kuma an samu manyan baki da suka zo daga gurare da ƙasashe musamman na Afirka, inda suka zo idan su ya gane musu wannan taro da yadda ya gudana. Sun ga yadda Alhaji Badamasi Burji Foundation ya ba da ƙoƙari wajen harkar ilimi, kuma aka gina firamare, sakandare da kuma koya mutane sana'o'i na wannan gari. Alhamdulillahi, ana son barka da wannan ayyuka na alkhairi da Alhaji Badamasi Burji Foundation ke yi. Alhamdulillahi, taro ya yi kyau, kuma a yanzu ba tare ɓata lokaci ba za mu sada ku da wannan shiri ku ga yadda abubuwan suka gudana a wannan gurin taro da aka gudanar a garin Birji, inda aka samu taro, aka sami manyan baki suka halarci wannan guri, kuma aka yi taro lafiya, aka tashi lafiya. Ba ta ɓata lokaci ba, sai dai mu ce a sha kallo lafiya.
Ya Rabbana ya ba albarka mana ƙwarai da ya wuce ne da girma ba da ba.
Jama'a masu kallo, kuna ci gaba da kallon shirye-shirye na Fast TV Hausa wanda Haruna Akaraɗa ke shiryawa da gabatarwa a wannan shiri na musamman. Alhaji Badamasi Burji Foundation ya shirya wannan taro ne domin shuka bishiyoyi 10,000 a wannan gari. Alhamdulillahi, wannan taro ya yi kyau, kuma za ku kalli jawabai daban-daban da ya gudana a wannan guri. Bayan kammala jin wannan taro da ganinsa, to alhamdulillahi, za mu miƙa ku ku ga sauran shirye-shirye a wannan shiri da za mu kawo muku da kuma irin tattaunawa da muka yi da manyan baƙi a wannan guri. Alhamdulillahi, masu kallo, kuna iya kallon yadda aka tsara wannan guri. Ɗalibai ga sun dai cikin tsari da layi, kowannensu suna zuwa su wanke hannu domin su shiga wannan guri, a auna su kuma su wanke hannayensu su shiga domin gudun wannan cuta ta coronavirus. Wannan ne yasa Badamasi Burji Foundation aka yi tsari na musamman domin shiga wannan guri. Mai kallo yana iya kallon yadda aka tsara wannan guri. Manyan baƙi da suka zo daga gurare daban-daban sun tafi cikin tsari kuma suna shiga wannan guri sakamakon yadda suka bi tsarin dokoki na coronavirus da kuma abin wato da za a sa ka wanke hannunka kafin ka shiga wannan guri da kuma tazarar da aka bayar. Ka dubi yadda ake tahowa, wannan ya wanke hannu ya shige, wannan ma ya wanke hannu ya shige, sakamakon yadda aka ba da tsari da doka. Haka Badamasi Burji Foundation ya sa aka bi wannan tsari daki-daki har aka shiga wannan gurin taro.
Sun sadaukar da lokutansu da rayuwarsu ga al'umma. Al'ilmu nurin ya ikhwani, al'ilmu nurin ya ikhwani, duk tashi.
Masu kallo, kuna iya kallon tarin bishiyoyi a jere a wannan filin makaranta. Alhamdulillahi, alhamdulillah. Wannan kuna kallon wato an jera su. Wannan bishiyoyi su ne kimanin 10,000 wanda za a ƙaddamar domin kafa su a cikin wannan gari da kuma cikin wannan makaranta. Alhamdulillahi, abubuwa sun yi kyau. Wannan bishiyoyi su ne wanda aka shirya za a ƙaddamar a wannan guri, kuma alhamdulillahi, nan ba da jimawa kaɗan ba za ku ga yadda taron nan yakan kama ya gudana.
Manzanmu ne ya faɗa je duba nasa ƙaulin ilimi. Ɗalabul ilmu.
Allahi Rahmanir Rahim. Manyan baki, mai girma tsohon kwamishina kuma wato State Universal Basic Education, ranka daɗe, muna maka sannu da zuwa. Ga kwana a Kano don zo su attending din wannan taro. So Abubakar Labo, chairman Lasafa Group, da hida tawagarsa su Bello, ga sunan, ina muku sannu da zuwa. Sannan bayan waɗannan manyan baƙi da suka zo daga Kaduna, su Abubakar Labo, akwai kuma su Injiniya Suleiman Sulkan da suka zo su ma daga Kano, muna musu sannu da zuwa. Akwai kuma wasu manyan baƙi da suka zo daga Lagos, ɗaya kuma ya zo daga Jamhuriyar Benin kenan.
Akwai Alhaji Isa Ja, akwai Isa Ahmed Jimeta wanda ya zo daga Lagos, sai Mr. Chendu wanda ya zo daga Benin Republic. Ina yake ne? Daga University ta Benin Republic. Su ne suka yi honoring ɗina, suka bani doctorate degree. Ga su Mufta. To, in dai na ce zan zauna da zan ta bayyana sunayen baki, ina ganin zan ina alfahari da ku. Mutane za su yi mamaki cewa wannan taro duka-duka yau kwana 3 kenan da muka yi tunanin mu yi shi, kuma aka samu wannan attendance. So saboda haka babu da za mu cewa Allah sai da mu ce mun gode masa. Sannan kuma da Allah muna roƙon Allah, duk wanda ya zo nan Allah ya mai da shi gida lafiya, sannan kuma Allah ya saka masa albarka. Wannan abubuwa da za a shuka, Ubangiji Allah ya sa ladan a tafi tare da shi. To ai ban ga kun daga ba.
Ilimi nurin ya ikhwani, duk tashi biyo ilimi.
Dasa itace, dasa itace. Taɓa mun guda ɗaya ni man daga. Dasa itace.
Zai taimaki tarbiyyar 'ya'yanku. Ci gaban harka, ilmantar da ɗanka. Al-ilmu nurun ya ikhwani, duk tashi biyo ilimi. Al-ilmu nurun ya ikhwani, duk tashi biyo ilimi. Rana ta murna ce yau, mun gode wa Allah. Mun samu harsar Ƙur'ani, zance na Allah. Shi ya samu shirya waƙe, godiya ce ga Allah. Faɗa ce ta Allah, ba ƙila wa ƙala. Wala in shakartum la azidannakum kama qala. Al-ilmu nurun ya ikhwani, duk tashi biyo ilimi. Manzanmu ne ya faɗa, je duba na saka. Talabul ilmi faridatun ala kulli muslim. Har ma ya ce walau bisin, ko da ƙasar Sin.
Ahmad Rabiu, tsohon kwamishina ne na cibiyar kasuwanci ta jihar Kano, ya bayyana ƙoƙari da irin ci gaba da Alhaji Badamasi Burji Foundation ke kaiwa a wannan gari. Ga dai kaɗan daga cikin jawaban da ya gabatar a wannan gagarumin taro da ya gudana a garin Burji.
Akan wannan makarantu da tsari na taimakawa ilimi a wannan nahiya da kuma ƙasa baki ɗaya. Sauran manyan baki, kamar da lokaci ya riga ya nisa, kuma kamar da sama ta fara ɗaurewa, tun kafin ruwa ya hana mu, gara mai gaggawa a taƙaice mai bayanai waɗanda suke na farko yabo ga wannan bawan Allah da gode masa akan bin sunan Manzo sallallahu alaihi wasallam da ya ce duk wanda ya kwana ya tashi ba ya da tunanin abin da zai inganta rayuwar al'ummarmu, ya ce baya tare da mu. Sayyidul wara Manzo sallallahu alaihi wasallam ya nusa da al'umma akan kullum ne abubuwa na taimakekeniya. Idan mutum ya sa neman abin da kawai shi zai ci da iyalinsa, bukatarsa shi kansa kawai, tabbas wannan ya zama baya cikin mutanen da Sayyidul wara ya faɗa Manzo sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa a musulunci aka kasa, aka raba abubuwan tallafi kashi biyu ko uku. Da ake cewa barazanar shigowar zaizayar ƙasa da hamada na fari, samun itace wanda suke ana yawan sare su a yi girki da su su zama makamashi, kuma ba a mai da su. Saboda haka wani gurin da da an ka zo akwai duhuwa sosai da itace wanda suke kare wannan hararowar hamada din, sai kasance hamada sai da taho har akan samu fari, har abubuwa na irin ƙasar da suke yawo a hamada tana nema ta ma fara shigo cikin ƙasar Najeriya. Nan gudun da Allah ya kyauta da sauran ni'ima, dole sai an yi irin wannan za a tsira. Burji sun yi la'akari da cewa akwai wannan cuta, sun yi abubuwan da suka dace su yi na sa wannan takunkumi da kuma wanke hannu da kuma zama ba tare da an cunkushe ba, kamar da magani kowane ɗalibi da wannan abin a fuskarsa, kuma duk baki suna da shi a fuskarsu. An yi kiyaye wannan al'amarin, kuma dole a gode masa da sauran mukarrabansa baki ɗaya akan wannan tunani da kyautatawa.
A ƙarshe ina
Shi kuwa Aminu Muhammad Khalil, mai aiki a hukumar ilimin bai ɗaya ta jihar Kano, ya sami halartar wannan taro kuma ya bayyana matuƙar jin daɗinsa da irin ayyuka na Badamasi Burji Foundation. Da za a sami irin su Badamasi Burji, in ji shi, to al'umma da sun sami jin daɗi da sauƙin rayuwa.
Wanda da ga wannan da aka ce zo wakilci wannan wuri, sai ga cewa to ai daman ni ɓangaren aiki na ne. Ɓangaren aiki na shine duk wato ainihin kula da al'umma, yanda al'umma suke ƙoƙari domin kada a bar gwamnati ita kaɗai da tafiyar da abubuwa na gwamnati na al'umma. Saboda haka matuƙa da gaske, lokacin ma da muka taho nan, ni na ɗauka ma kaman ba a nan ma nake ba. Na ɗauka kaman a wani gari can nake kusa da Abuja. Na ga gari, na ga ginanuka, na ce to lalle wannan ginin ya tabbata, kuma lalle wannan kishin ƙasa ya tabbata. A cikin philosophy na shi kanshi education a turance shine aka ce sacrifice. Sacrifice ɗin shine muke cewa a one of the most significant features that we want each one of us to imbibe. Dole sai da sadakarwa, dole sai da jajircewa wajen tabbatar da cewa mun samu ingantaccen ilimi kuma mun samu ingantaccen tsaro a wannan ƙasa tamu. A wanda duk ya dasa bishiya, na farko dai ya dasa alheri. Wanda ya dasa bishiya ya dasa inuwa. Wanda ya dasa bishiya ya dasa abinci. Wanda ya dasa bishiya ya hana zaizayar a ƙasa. Saboda haka dasa bishiya ba ƙaramin alheri ba ne. Kawai abin da muke so shine cewa tun da bishiyoyin nan yanzu za a bikin dasa su, in an dasa su a tabbatar da cewa kuma an kula da renansu. Kamar yaro ne a ce an haife shi, don an haife shi an bashi, ya za a iya tasowa? Zai iya tasowa? To saboda haka ita ma bishiya sai an ba an rene ta, a kula sosai da ita, a kula kuma da kada yara su zo su lalata ta. Ni kaɗai ne na yi azumi, ni kaɗai ne ladana, ni kaɗai ne na fidda zakka, ni kaɗai ne ladana, ni kaɗai ne, illa dai na yi abubuwan da Allah ya ce na yi. To amma kuma sai na fita baya, duk waɗannan abubuwan da na yi, na yi gina al'umma da shi, na taimaka musu da abubuwan da suke so. To irin wannan fa daman babu ma wanda zai wuce ka a ƙa'idance kuma a cikin addinin Musulunci. Saboda haka a wannan abu mun yi matuƙar farin ciki, kuma za mu yi briefing ɗin shi mai girma shugaban wannan hukuma tamu irin jajircewa da wannan bawan Allah yake yi, wanda yake kuma ya kamata a ce mu ma ɗin daidai gwargwado, daidai arziki, daidai iko, mu ma mun kamanta, domin yanda wani ya kaman abu guda 10, to kai kuma kai ƙoƙari kai ko da guda ɗaya mana. Ko in kai wannan guda ɗayan da iya lafiya, ka ƙara mana lafiya Allah. Kuma muna fatan ka ƙara arzikinsa, ka ƙara ka kuma mu ma ƙara arzikinmu Allah. Kuma muna fata ka kare arzikin nasa bayan ka ƙara, mu ma ka kare arzikin namu bayan ka ƙara. Ya Allah Ubangiji, Allah ya tabbatar mana da alheri, Allah ya sa kuma mu gama lafiya. Wayannan yara namu, Ubangiji ya albarkaci rayuwarsu, Allah ya sa su zama to masu da'a, masu ladabi ga malamansu, masu ladabi ga iyayensu, masu
Umar Sale Anka babban jami'i ne na rajin kare muhallai, kuma yana ba da horo akan abin da ya shafi wannan ɓangare. Ya gabatar da jawabi wato a wannan gurin gagarumin taro da aka yi na Badamasi Burji Foundation na shuka bishiyoyi 10,000. Ga dai kaɗan daga cikin jawabinsa a wannan
Daga nan zai zama duk shekara, ko za ta zama duk shekara za ta tunanin ta dasa bishiya. So wannan shi ya fi kuma muhimmanci, abin da ake kira catch them young, domin mu tafiya muke yi, kuma wahalar da ake tunani idan ba a shuka bishiyar ba, su ne za su same ta, domin mu rayuwar mu ta to gangara. So muna farin ciki a sakamakon wannan abu da ya faru. A madadin ƙungiyar da ake kira Nigerian Environmental Society da kuma ƙungiya ta Center for Environment and Rural Development, muna alkawarin cewar in Allah ya da za mu rinka zuwa mu duba wayannan bishiyoyin idan an dasa su, mu rinka ba da shawarwari akan, domin ni ma dan nan yankin ne, dan Gwarmai ne ni, kuma mazaunin Kwana Ɗanbuwa. So kuma ni ne nake kula da training na harkar muhalli.
Ɗan ƙungiyar muhalli na ƙasa ɓangaren Arewa. So sakamakon wannan abun, ina so yara su sani cewar bishiyar nan da za a dasa nan yankin da kuke gani ba ƙaramin muhimmanci gare shi ba ga rayuwar duniya baki ɗaya. Domin ita bishiya da kake gani nan, dajin Falgore banki ne, banki ne na iska tatacciya, shi ake kira carbon sink da ake magana. Duk duniya akwai gurare da ake warewa. Misali, yanzu dajin Falgoren nan za a iya, ƙasashen duniya za su iya ba da kuɗi domin kada a sare shi. Don da kake ganin illar da ake magana cewa kwararowar hamada, kwararowar hamada ba wani abu ne da za ka iya lalle ka gane da wuri ba. Wanda yake a Yobe, Yusufari da sauran gurare su suka san menene illar kwararowar hamada, domin suna da gonaki da idan iska ta taso, rairayi ne yake tasowa ya zo ya rufe ƙasar noman. Ƙasar noman yake rufe, rairayi ba shi da wani danshi da zai baka wani abu da taki.
Ahmad Rabiu, tsohon kwamishinan ciniki da kasuwanci na jihar Kano, ya ce dama ita shuka bishiya wani abu ne da ya kamata ake yi, ba a sare ba a maimaita wata a wajen ba, domin suna yara sun gabatar da irin wannan ko a gurin wasa. Da haka wannan abin da Badamasi Burji ya kawo wannan waje, to sai dai a ce alhamdulillahi, alhamdulillahi.
Da na jihar Kano, kuma tsohon cibiyar ciniki, masana'antu, ma'adanai, al'amarin gona ta Kano, mataimakin shugaban cibiyar ciniki ta ƙasa a yanzu.
To ranka ya daɗe, ga kaga wannan waje wanda ake ƙaddamar da dashen itatuwa wanda wannan ɗan taliki Alhaji Badamasi Burji ya assasa. Me za ka iya cewa dangane da wannan al'amari?
Alhamdulillah, wannan muhimmin al'amari ne. Kamar yadda muka sani, muna yankinmu yana cikin barazanar kwararowar hamada. Kullum ana faɗin tana ƙara shigowa da kilomita 6.7. Idan ta ci gaba da tafiya a haka, kafin mu ankara za mu ga cewa kusan ko ina ya shiga cikin hamada. Ita kuma hamada babbar illarta tana da yawa, wanda watakila wannan dama ba za ta isa a bayyana ba, amma daga cikinsu shine za a kasa noma abincin da ake so a yi. A taƙaice shi ne abin za ta jawo mana. Kuma wannan akan sare itace domin a yi girki da su, ba a dasa wasu. Tsawon lokaci kowa ya sare, in an je gona ne aka saro, ba a dasa wani. Wannan al'ada da ake so wannan bawan Allah Badamasi Burji Foundation yake so asasa, kowane yaro ya koyi dasa itace. In Allah ya sa yaran maska tashi da wannan al'adar, to ba ma sai an kira su irin wannan bikin ba, za su sau kamar da muna yara mu ba a makaranta koya mana haka, muka riƙa dasawa a gonakin iyayenmu, haka muka riƙa dasawa a gidajenmu, haka muka riƙa dasawa ko ina muka samu damar mai haka, har a wasan mu yara muna yin haka. Saboda haka wannan al'amari ne muhimmi, zai taimaka a kare kwararowar hamada, kuma zai wanzar mana da rayuwa mai sauƙi domin za mu samu abincin da za mu ci.
Shi kuwa Isa Jimeta ya bayyana matuƙar jin daɗinsa da irin Badamasi Burji da ya kawo wannan abin alkhairi a wannan gari. Ya ce abu ne da ya kamata a ce al'umma kowane gari ana samar da irin wannan. Ga dai kaɗan daga cikin tattaunawa da muka yi da shi a wannan waje.
Wannan dama na dashen itatuwa, wato Alhaji Badamasi S Burji, Allah ya saka mishi da alheri, domin abu ne wanda ya kamata a ce kowane ƙauye na Najeriya akwai irin wannan dama a ba jama'a suna yi. Kuma in ka duba yanzu mutane suka zo nan, kuma wannan abun su kansu mutanen garin wasu ba su san amfanin wannan abun ba sai nan gaba, domin abu ne wadda a ko'ina ana kiraye-kiraye. Ƙasashe da suka ci gaba suna kashe maƙudan kuɗaɗe don su tabbatar hakan ya kasance. Don haka Allah ya sa wannan abun da aka dasa yau ya zamanto ya yi albarka, ya zamanto alheri ga su mutanen gari da baƙin gari da wani suke wajen gari, da kuma ita kanta wannan ƙauye da wannan ƙaramar hukuma da jihar Kano da Najeriya baki ɗaya. Alhamdulillah, mun gode.
To madalla.
Masu kallo, kuna iya kallon Garba Adamu Ruruwe, wanda shine shugaban ilimi da ke karamar hukumar Doguwa, inda ya zagaya domin ganin cewa ya ga yadda abubuwa suke gudana a wannan makaranta da kuma irin gudunmawar da ake ganin Badamasi Burji Foundation yana ba su a wannan karamar hukuma, kai da ma karamar hukumar Tudun Wada, kai da ma birnin jihar Kano baki ɗaya. Ya zagaya domin ya kewaya cikin wannan fili. Kuna iya kallon irin kewayen da ya da kuma irin farin ciki da addu'a da aka gabatar a wannan guri kafin ya fita.
Kamar makaranta wanda take ɗiban ɗalibai da Dama domin a koyar da su ilimi.
Na'am.
Wannan hoɓɓasa ne na ƙashin kansa.
Haka ne.
To ko kuma a gwamnatance me kuke na ganin an tallafa wannan tsari, kuma ya ku kalli wannan hoɓɓasa da yi?
To alhamdulillah, Badamasi Burji ba abin da za mu iya ce masa sai dai mu ce Allah ya saka masa da alkhairi.
Ku kalli wannan hoɓɓasa na ganin ƙoƙarin da gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje take yi na ba da ilimi kyauta tun daga matakin primary har zuwa JS.
To alhamdulillah, mai girma gwamna Khadimul Islam lallai yana ba da kyakkyawar gudunmawa. Wannan shine ya kara mana ƙarfin gwiwa, musamman ma na irin waɗanda suka zo daga waje waɗanda ba sa cikin ma harkar ma'aikatanmu, irin su Alhaji Badamasi Burji, Allah ya saka masa da alkhairi, suka marawa gwamna don gane da ba da ilimi kyauta kuma dole. Wannan kuma gaskiya ya taimaka, domin daga ganin kan mutum ya duba wannan makaranta zai ga cewa wannan abu ne wanda ya karɓa a ƙaramar hukumar Dogo. Alhamdulillah, Allah ya saka masa da alkhairi.
Shi kuwa Aminu Muhammad Khalil, mai aiki a hukumar ilimin bai ɗaya ta jihar Kano, ya sami halartar wannan taro kuma ya bayyana matuƙar jin daɗinsa da irin ayyuka na Badamasi Burji Foundation. Da za a sami irin su Badamasi Burji, in ji shi, to al'umma da sun sami jin daɗi da sauƙin rayuwa.
Aminu Muhammad Khalil, ina aiki a hukumar ilimin bai ɗaya ta jihar Kano.
Ranka ya daɗe, za ka iya bayyana wannan taro da ya gudana a yau na
Wannan taro matuƙa da gaske, wato ainihin ya bani sha'awa, ya ƙawata abubuwa, saboda inda a ce za a iya samun mutane kamar 20 irin su Badamasi a Kano, to ina ganin da an rage zaman banza. Iyaye ma mata su ma da sun samu sana'o'i da yawa, wanda yake daman abin da ya kamata aiki nan. A kamar inda ake cewa babu wata ƙasa ta duniya, ko da waɗanda suka ci gaba irin su China, irin su America, irin su Rasha, wacce za ta iya biya wa dukkanin 'yan ƙasar ta bukatunsu. Babu wannan gwamnati. To me aka ce a yi? Sai aka ce to shikenan, a taimaka wajen yin sana'o'i, mutane masu hali su zo su taimaka wajen koyar da sana'o'i irin waɗannan, wanda yake kuma gashi mun ga inda ake koyan man shafawa da dai sauransu, da su turare ne da dai sauransu. So kaga wannan ba ƙaramin taimakawa ba ne.
Hajiya Mai Jidda ɗaya ce daga cikin matan Alhaji Badamasi Burji Foundation, inda ta wakilci sauran matan zuwa gurin wannan taro, kuma ta bayyana irin ƙoƙari nasa da irin ci gaban da yake so ya kawo al'umma, da kuma irin ƙoƙarin wannan biki da aka yi na dasa bishiya. Ta ce duk yaron da ya ce dasa, kaga za a taru a ladan. Ta yi godiya ga dukkanin wanda suka zo wannan guri da kuma shi kansa da kuma matan da suka ta wakilta a wannan guri, inda ta zayyano sunansu a wannan waje.
Ya nuna mana wannan rana cikin lafiya. Alhamdulillah. Ni bayanin da zan yi a nan, sai dai wa mutane godiya wanda suka ba mu haɗin kai da taimako, suke taimaka masa wajen shawarwari har abubuwa suke gudana. Wannan abu dai daga Allah ne, wannan abu nashi daga Allah ne. Sabida wannan program ba wai shirya shi yayi ba, kawai a tsakanin shekaran jiya aka aiwatar da shi yau. Allah ne yake kawo masa irin wayannan ɗauki sabida dogara da yake da Allah. Duk wanda ya dogara da Allah ya isa masa, sai ya nuna maka hanyoyin da za ka bi. Misali, dasa bishiya guda ɗaya ma in ka dasa sadakatu jariya ce, to bare a ce bishiya guda 10,000. Ya Allah ya sa a mizani. Kuma na abin da yake burge ni shine shi baya da son kai, baya abu wanda shi kaɗai zai mora. Muna kallo gaba ɗaya ɗalibai kowa an ba shi bishiya, kaga za su taru a cikin ladan. Allah ya haɗa mu a ladan gaba ɗaya. Wayanda suke da ikon yi, muna roƙon Allah, Allah ya ba su suma dama, ya ba su dama su riƙa aiwata abubuwa da al'umma za su mora. Kuma abu na ƙarshe da nake son in ce, wanda duk abin da zan faɗa iyayena sun riga sun faɗa. Abu na ƙarshe dai, su ɗalibai, duk wanda ya ba Allah, Allah ya ba iko ya je ya dasa wannan bishiya ya kula da ita ta girma, banda ladan sadakatul jariya, banda ladan da za a samu inuwa, akwai kuma amfanunuwa na magununnuka da ƙara lafiya a jiki. Kun ga wannan bishiya idan ta girma, 'ya'yanta ana amfani da su, za a yi amfani da su wajen yin man darbejiya wanda yana taimakawa wajen samun lafiyar fata, gyaran gashi. Haka idan aka bi ƙa'ida, Mai ciwon siga, diabetes, zai samu magani har ya daina shan magani yana amfani da wannan bishiya, wanda in Allah ya sa mun rayu mun kai lokacin, za mu koya musu yadda ake amfani da shi. Kun ga za a samu lafiya, sannan za a samu sana'a. Muna so garin Dogon Kawo, Burji da Gimawa ya zama cewa suna supplying man zogale wa duniya gaba ɗaya.
Shi kuwa Injiniya Sa'idu Abdullahi, wanda aka fi sani da Fanyabo, ɗaya ne daga cikin jigajigan abokan Alhaji Badamasi Burji Foundation, ya bayyana matuƙar jin daɗi da kuma wannan taro da aka yi a wannan guri sakamakon wannan bikin dasa bishiyoyi. Su ne ɗaya daga cikin wanda suke tare da Badamasi Burji Foundation wajen ba da gudunmawa da shawarwari na arziki na alkhairi. Allah ya saka da alkhairi. Ga dai tattaunawa kaɗan da aka yi da shi a wannan guri.
Bishiyoyi har guda 10,000 domin dan a daddasa su a wannan yanki. Dasa bishiya abu ne mai mahimmancin gaske. Ko ba komai, manzon Allah ina magana cewa duk mutumin da ya dasa bishiya, to ina da lada mai yawa ranar gobe kiyama. To saboda haka shi kuma kowane lokaci shi wannan bawan Allah, abokina, dan uwana, amini na Badamasi, duk wani aiki inda na alheri ne, to wallahi tallahi ina tsayawa tsayin daka iya bakin ƙoƙarinsa ga ya aiwatar. Dan haka dan yayi wannan, ni ba zan yi mamaki ba, domin ina ɗaya daga cikin abubuwa da Badamasi isa a gaba har kullum na irin wannan aiki na alheri da ci gaban alheri na jama'a da al'ummar Annabi. Saboda haka ina farin ciki ƙwarai da gaske. Allah ya saka masa da alheri. Mu ma kuma duk waɗanda muka to muka shaida wannan, mu ma Allah da ladan mu a ciki, Allah ya saka mana da alheri. Wanda izo kuma da baki da suka zo da waɗanda suka halatta, Allah ya saka masa da alheri, Allah ya kai kowa gida lafiya.
A taƙaice, wanda kira za a yi ga masu hannu da shuni akan su koyi irin wannan ayyuka na alheri da Alhaji Badamasi Burji ke gudanarwa a wannan gari?
A gaskiya, alhamdulillahi, alhamdulillah, alhamdulillahi. Ni kaina shaida ne, zamana da Badamasi ina karuwa da waɗansu abubuwa da dama. Nema kuma ina ta addu'a Allah ya kawo waɗansu damammaki waɗanda za mu yi koyi da shi. Har yanzu ma daidai ƙarfinmu, daidai gwargwadonmu, muna bin sahunsa, muna koyan abubuwan da ike yi. Kuma muna kira ga kowa da kowa, dan Allah dan Annabi, ba wai sai kana da ƙarfi irin na Badamasi ba, ba sai kana da hannu da shuni irin na Badamasi ba. Duk abin da Allah ya hore maka, in bishiya ɗaya ce, in bishiya biyu ce, za ka iya zuwa kai ma ka yi.
Auwalu Rimi ɗaya ne daga cikin wanda muka samu zarafin tattaunawa da shi, kuma yana aiki tare da Alhaji Badamasi Burji Foundation, inda ya bayyana mana ƙoƙari na Badamasi Burji da kuma ƙoƙarinsa na ganin ya tallafa wa al'umma a koda yaushe.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Da farko abin da za mu ce, sai dai mu ce muna godiya da irin wannan rana da ta zo, musamman dashe na 'ya'yan itatuwa 10,000 da Badamasi Shu'aibu Burji ya yi, saboda wani abu ne da aka yi shi kusan in ce ba a iya ƙaramar hukumar Doguwa kaɗai ba, ya shafi ƙasar Kano gaba ɗayanta. Ba don komai ba, saboda bishiya 10,000 da za a ba wa kowane yaro ya dasa guda ɗaya a gidansa za ta amfani jama'a, za ta ba mu iska mai amfani. Don haka jama'a da suka zo gurin nan ma godiya za mu musu, kuma shi kansa Badamasi Shu'aibu Burji da yi wannan, godiya za mu masa, domin ya taimaka wa jama'ar gurin da al'ummar gurin da kuma jihar gurin, kuma ya zama abun koyi da na gaba da mu kanmu, da kuma mai kira da gwamnati da ta shigo cikin irin wani al'amura, a dinga faɗakar da jama'a, a samu awareness na jama'a domin a samu ingancin ainihin karewar hamada a ƙasar nan.
To, a wanne kira kake da al'umma kuma masu dama su yi koyi da irin abin da yake na tallafawa ilimin yara?
Eh, wannan gaskiya ne, domin da muka je garin Burji mun zagaya da shi chairman na wannan foundation din, mun ga ya nuna mana irin empowerment da yake yi na foundation ɗinsa. Wato abin alfahari ne, domin irin su Badamasi Shu'aibu Burji a Najeriya, ba a Kano ba, ba a Dogo ba, ba a Burji ba, ba su da yawa, ba su da yawa. Na gaya maka, ko rantsuwa ce in ba zan yi kafara ba, saboda chairman Badamasi Shu'aibu Burji, wani abu da yake burge ni da shi, idan ya ɗauko ya baka, in kana zaune an jima masu yake ƙara maka. Buƙatar ita ce in ya baka ka je ka mora.
Mr. Chinda ɗaya ne daga cikin wanda suka halarci wannan gagarumin taro, inda ya takakkiya daga ƙasar Benin, ya bayyana mana ƙoƙari na Badamasi Burji Foundation. Ga ɗaya kaɗan daga cikin abubuwan da ya faɗa, ya ce, "Na zo ne daga ƙasar Benin Republic, wato Kwatano, domin shaida wannan gagarumin biki na dashen bishiya guda 10,000 wanda Alhaji Badamasi Burji Foundation, ɗan kishin ƙasa da al'ummarsa, ya kafa."
Because this is a very important activity to do for the environment, for ourselves as human, for our ecosystem, and as well for the atmosphere.
Okay, finally, what will be your
Kafa harsashin su a wannan gari da ke ƙaramar hukumar Doguwa, yadda kuke gani, a ƙarƙashin gidauniyarsa ta Badamasi Burji Foundation.
That is for everybody's benefit. It is something that the general public needs, and it is something that our planet Earth needs at this point in time. So endeavor you plant your trees, take care of it, because you support life with the plantation of these trees.
Thank you very much.
Magaji Uba Jahun kuma Jarman Jahun ya bayyana ƙoƙari na Badamasi Burji na ganin irin shuka wannan bishiyoyi kimanin 10,000. Ya ce wannan abu ne da Allah Ta'ala zai kai ladan a gare shi, da kuma dukkanin abubuwan da ya sa a gaba zai samu nasara a kansu.
Zama a cikin wannan tarihi, domin wannan tsire da ka gani a gona ta na rene su. Wannan bawan Allah ya zo ya karɓa domin a zo a asasa wannan abu a wannan wuri. Kowa riga ya san dai muhimmancin bishiya a rayuwar al'umma. Ana magana, gwamnati suna magana, mutane suna magana, malamai suna magana akan cewa a wannan yanayi da muke ciki na yanzu, wanda aka samu canjin yanayi, babu wani abu da zai cece mu illa mu riƙa shuka bishiyoyi a gidajenmu da gonakinmu da wuraren zamanmu. Wannan shine zai taimaka mana yanayin mu dai mama a riƙa samun ruwan sama mai yawa, kuma a samu abinci mai albarka. So ina kira ga mutanen wannan wuri da Allah ya sa suka samu wannan amfanuwa da wannan abu, su samu su kula da waɗannan bishiyoyi har Allah Ubangiji ya sa su girma yadda za su
Ali Gwammaja kuwa shine wanda ya dakon wannan bishiya ya zuwa garin Burji. Ya bayyana ƙoƙari na Badamasi Burji inda aka shirya wannan abu a ɗan lokaci guda, kuma abin ya gudana aka yi shi cikin nasara da ma dukkanin baƙin da aka gaito a wannan guri.
A taƙaice, na so ka ɗauke ni kwana ɗaya na baka labarin Alhaji Badamasi, amma a takaicen wani abu ne wanda muna zaune da shi a gidansa. A cikin minti ɗaya zan ce Allah ya jefa masa wannan ilimin dasa bishiyoyin nan guda 10,000. Kawai ya kira ni ya ce zan tafi Jahun, Allah ka masa wani tunani na aiki a garinsu na dashen bishiyoyi guda 10,000. Abin na yi mamaki ni da kaina. To
To ya ka kalli yadda aka wannan taro?
Ai yadda aka kalli wannan taro shine ce maka abu ne shi Badamasi kawai abubuwansa Allah ne yake masa jagora akan abin. Ni na tafi na ɗauko bishiyoyin nan 10,000, ni na kai su garinsu, kuma mutanen da i gayyata daga ko'ina a Najeriya a kwana 3, har da wani bawan Allah daga Kwatano, Benin Republic ko? To daga can ya gayyaci mutumin nan, na yi mamaki. Da mutanen Lagos haka, duk a kwana 3 nan Badamasi ya gayyace su. Kuma ba gwamnati ba, ba ɗan kasuwa ba, kawai inda aka ce abinka akwai kumfekun a ciki, to ba abin da ba za ka iya ba.
Kira kake da al'umma don su koyi da shi akan irin wannan abubuwan?
To duk bayin Allah, ba 'yan siyasa ba, duk bayin Allah wanda Allah ya ba wa dama, ina roƙo da shi koyi da abin da wannan bawan Allah Badamasi yake yi wa bayin Allah.
Al'ilmu nurin ya ikhwani, duk ku tashi mu yo ilimi. Al'ilmu nurin ya ikhwani, duk ku tashi mu yo ilimi.
Zakariya Adam malami ne a wannan makaranta. Bayan kammala wannan taro, shi ma ya ɗan tofa albarkacin bakinsa ganin irin yadda ya kalli abubuwa daban-daban na wannan bawan Allah Badamasi Burji Foundation.
So a matsayinka na malamin wannan makaranta, me za ka iya bayyana dangane da wannan abubuwan arziki da Alhaji Badamasi Burji ke yi?
To alhamdulillah, alhamdulillah. Abin da zan iya bayyanawa shine wannan bawan Allah, muna gode wa Allah da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya tsaro mana da shi a wannan yanki namu.
Yake taimakawa wajen abubuwa da dama.
Kalisa Ibrahim ɗaliba ce a wannan makaranta, ta rungumi bishiyarta kuma ta faɗi yadda za ta yi da ita da kuma kulawa da ita, ga dai yadda ta ce da kanta.
Gaskiya mu ba mu da abin da za mu ce sai dai Allah ya saka da alkhairi. Bishiya za mu ci gaba da kula da ita, kuma za mu ba ta gyara da izinin manzon Allah.
Aliyu Ya'u Dogon Kawo shi ma yaro ne kuma ɗalibi a wannan makaranta, ya bayyana irin ƙoƙari da zai yi da kuma kulawa da ita domin ganin cewa ya ciri tuta shi ma.
Me za ka iya bayyana dangane da?
Mu dai wannan abin da za mu ce, wannan Badamasi da ya kawo mana wannan abu, mun gode, mun gode sosai. Allah ya ƙara arziki da kuma wadata gaba ɗaya mu.
To, ga taka itaciya a hannu, wani irin kulawa za ka bata?
Wannan itaciya ta zan kula ta da ita sosai sosai. Zan ba ta ruwa, sannan kuma ba zan dinga barin yara ko tumakai suna zuwa wajenta za su yi kamar su balle ta haka ba.
To, Aliyu muna.
Alhamdulillahi, masu kallo, kuna ci gaba da kallon shirin Pass TV Hausa, inda yanzu za mu nuna muku wato biki na musamman inda manyan mutane suka kama yara ƙanana wajen koya musu yadda za su dinga dasa bishiyoyi. Kuna iya ganin yadda ake jera mutane, yara daban-daban, ana ɗauka ɗaya bayan ɗaya, ana tona rami, ana nuna musu yadda za su dinga binne wato bishiya da kuma ɗan tazarar da ake so a baya daga ƙasa da kuma yadda ake take ta. Wannan shiri na musamman kuke kallo sakamakon irin wannan gudunmawa da Badamasi Burji Foundation yake kawowa wannan gari. Yanzu dai kuna kallon yadda ake binne bishiyoyin nan ɗaya bayan ɗaya, kuma abubuwa suna tafiya ba tare da ɓata lokaci ba. Alhamdulillahi, wannan manyan baƙi sun karɓi yaran nan hannu biyu, hatta daga hadda wata ɗaya daga cikin wadda wato wadda tana da larura a jikinta. Alhamdulillahi, ita ma ta zo da kekenta kuma ta dasa wannan bishiya. Sakamakon yadda za ku kalli irin dukkanin yadda aka koya wannan yara wato fara dasa bishiya a wannan guri kafin su je anguwanninsu da gidajensu.
Wace sto?
Al'ilmu nurun ya ikhwani, al'ilmu nurun ya ikhwani, ku tashi mu yo ilimi.
Ayya, Jamilu, Jamilu, ka mu daga nan za mu yi zuwa.
Da mu da 'ya'yanmu duk an dasa. Mu je mu neme shi, za mu same shi.
Kai, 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 shigo.
Sai ga shi yau a gida muka same shi. Al'ilmu nurun ya ikhwani, ku tashi mu yo ilimi.
Mai gayya mai aiki, Alhaji Badamasi Burji Foundation. Daga ƙarshen tattaunawa ta musamman da muka yi da shi sakamakon kammala dukkanin tattaunawa da muka yi da al'umma, ganin irin farin ciki da jin daɗi a wannan guri, ya taɓo abubuwa daban-daban, wasu daga ciki irin wato ƙaimi da yake samu da kuma irin kaucewa buƙata ta siyasa da wasu ke damunsa da ita a kai. Ya bayyana abin da yake buƙata shine waɗannan yaran ya gansu a gabansa, farin ciki ya kama shi. Ga dai kaɗan daga cikin tattaunawar da muka yi da shi.
Wannan abu shine yanayin duniya yadda take ciki. Don in ka kula, duniya gaba ɗaya tana cikin barazana. Kuma ni daga nan garin nan namu zuwa Falgore Game Reserve, ina jin kilomita 3 ne ko 4 ya shigar da kai dajin Falgore. To, kasancewa yadda ake ta samun matsala, mutanen mu san muhimmancin bishiya ba, na ga ya dace tun daga 'ya'yansu sama da 10,000 a makaranta. So ina ganin za su iya sanin, na farko dai yaran da suke makarantar nan sun kai 5,000 da wani abu.
Banda 'yan alarammomi da sauransu. Amma idan ko kula kuma yara 'yan kallo kansu su za su kai akalla 2,000 haka. To kaga akalla wajen 9,000 kenan. To so in ka duba, idan aka ce waɗannan yaran 9,000 a gari sun san muhimmancin itace, sun san amfaninsa, to ai ina ganin alhamdulillah ne sun raina ko kuma wani abu. Ina tabbatar maka za a kai lokacin da za a zo da kuɗi ana neman 'ya'yan nim, tunda yanzu ana mai da ita, ana man gashi, abubuwan da ake yana da yawa. So wannan first batch ne da na fara, ba wannan shine na farko ba ko ba shi na ƙarshe ba. So kuma ga yadda muka shirya na cewa ga lada suna samu, ga kula, ga kuma irin amfanin wannan ɗin. Wannan shine dalili. Shi duk wanda Allah ya horewa ya bashi dama irin tawa ko kasantawa, yatsun nan ba ɗaya suke ba, ka gani, daban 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 ne, wani ya fi wani, wani ya fi wani. Idan aji ɗaya Allah ya baka iko ka gina a yankinka ko area da kake ko wurin da ka fito, ka daure ka yi. In Allah ya baka dama, 'ya'yan makota ko 'ya'yanka, duk waɗanda ka ga 'ya'yan makota ko kuma waɗanda ba su da gata, ka ɗauko ko da ƙwaya biyu ne ka sponsor ɗin su samu ilimi. Wannan ilimi da muke tunani mu ba yara, ko yaro ya arziki ko ba fa kanka kaiwa ba, aljanna ka gina. Sannan kuma kar kai tunanin ka sa 'ya'yan wasu shaye-shaye, kana ɗaukar wasu, kai 'ya'yanka kana can ka killace su a cikin a ƙasar waje, ko suna can suna karatu a ƙasashen waje, ko suna a wata jami'a mai tsada, kai kana ganin kai kana da dabara, ka ba ɗan talaka a cikin wahala. To wallahi azim, in an waɗannan yaran su suke zama matsala a rayuwa. Sannan kuma wata rana 'ya'yan na su za su tare 'ya'yan naka da kai su bugi. Saboda haka in kai kan kaiwa. Sannan kuma yau ai mutane sun tambaye ni me yasa ne wannan gida. Na ce a ni na yi ne yara na addu'a suna ci, saboda wannan gidan da na gina, na gina shi ne kafin in gina duk waɗannan gidajen na Kano da na yi. Suka sun san ban da shi, amma saboda kishi da waye suka zauna suka ce, to in Allah ya da gidan da za ka yi, gidan da kai zaure ka yi a nan, mun san abin ni baka da shi, amma muna maka addu'ar Allah i baka wanda ifi wannan abun nan. Duk addu'o'insu Allah ya karɓe. Ba ban a ce dan a yabe ni ba, na yi ne domin Allah. Kuma na sha faɗa al'umma cewa dan Allah dan annabi, masu kira na akan siyasa, kullum sai ne wannan maganar, su yi wa Allah, su yi wa annabi, su yi haƙuri, ban da sha'awar siyasa, ban da ra'ayin siyasa nan siyasa ba. Kamar yadda na sha faɗa, waɗannan yaran da kake gani ni su ne burina a rayuwa, in ga kowa ya mafi ni.
Awareness ilimin zamanin shi ilimin guda ne, sannan na fi anne in dai da sunan Allah aka yo shi, ku gane.
Al'ilmu nurin ya ikhwani, duk ku tashi mu yo ilimi.
Amma asasin makarantar mu ne tarbiyya.
Ilimi.
Tunda ba amfanin ilimi babu tarbiyya.
Ilimi.
Ga ɗalibi gaye amma kuma mai biyayya.
Saƙon godiya kuwa ya fito ne daga Alhaji Ali Ali Burji, yaya ga Badamasi Burji Foundation, ga duk wanda suka zo wannan guri. Ya ce Allah ya musu albarka, Allah ya saka da alkhairi.
Bayyana musamman ga jama'a da suka halarci wannan taro.
Muna wa jama'a godiya, kuma Ubangiji Allah ya saka musu da alkhairi. Muna farin ciki, duk taron da ka sani, taro kusan na 14 kenan har ya zuwa yanzu, saboda kyakkyawan manufa, ko mu samu wani yaro ko ya targaɗe ko ya wani abu, har yau Allah ya kare mu daga cikin wannan hali. Saboda haka muna wa Allah godiya. Wannan kyakkyawan alkhairi, wannan kyakkyawan ƙudiri na ɗan uwana, Ubangiji Allah ka sa ya ninka wannan sama da su dubu. Kuma Ubangiji Allah ya bashi ikon wanda ma yake da niyyar yayi, Allah ka bashi ikon yayi. Kuma wayanda muka kawo da yan itatuwan nan, muna fata su iya sanin cewar wannan abun ba ƙaramin alkhairi.
Ya ikhwani, duk ku tashi mu yo ilimi.
Manzanmu ne ya faɗa, je duba nasa ƙaulin.
Ilimi.